Da ƙananan yara ta jihar Kano ta kama, inda ake zargin akan ba ƙananan yara mafaka domin su zo su kwana akan ₦50, kuma idan sun kwana da safe sukan tafi bara da kuma ɗan yawace yawacen su, wani lokacin masu wuce otal wajen mabukata su yi rayuwa da su. Kuma a daidai wannan lokaci an zo an kama wannan gida da irin waɗannan ƙananan yara, amma dai kai tsaye za ku ji daga ita kwamishiniyar mata domin za ta yi mana ƙarin hasken dalilin zuwanta. Dan zo ke bayani nan, a ina muke?
Sheka.
To gashi ana zargin kuna zuwa ku kwana a wannan gida, wai watakila a ce in kun kwana nawa kuke bayarwa?
₦50 50.
Idan gari ya waye fa?
Muka tafiya muke yi.
Dan jayi jabin ki yarfa fuska. Eh, sai ku yi ina kuma?
Sai mu je bayan Zainab Bambara.
Idan kun yi barar daga nan kuma sai a yaya?
In dare ya yi sai mu yi wanka mu je Daula Hotel. Sai mu tsaya a bakin titi, masu mota su zo su ɗauke mu.
Ke yar ina ce?
Kaduna.
To me ka ki nan Kano?
Magani aka kai ni na guri.
Nan gidan gidan waye?
Gidan masu kwana 50.
Nawa ake biya an kwana?
₦50.
Aƙalla ku nawa kuke zuwa wannan gida?
Mu biyar ne.
Kuke ba da 250? Da safe kuma sai ku tafi ina?
Sai mu je bayan banki mu zauna.
Yanzu ina iyayenki?
Mamanmu ta rasu gurin haihuwa. Babanmu kuma tun muna yara ya rasu.
To yanzu me za ki ce game da tun da gashi an kama ku?
Ina addu'a Allah ya shirya mu, kuma Allah ya sa kowa a mai da shi gidan iyayen shi lafiya.